كالمهل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, wannan rana ta Litinin wacce muke 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 1 ga watan April, watan huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan ƙasaitacciyar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, wacce munasabarta wannan wata na Ramadana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita a cikin irin wannan wata, kuma bugu da ƙari a irin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe na watan Ramadan da Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. To Allah muna godiya, kuma muna cikin wannan sura, suratul Ma'arij, sura da take maganar kwankwashi ga kafirai waɗanda ake gaya musu cewa idan an mutu za a tashi, kuma wannan tashin ma sai an yi gagarumin taro, wannan taron da kowa sai ya zo, saboda Allah ya daɗa bayyanawa na kima da girma da isa ta Sayyidina Rasulullahi. Aya da ta gabata ko ayoyi cewa mai tambaya ne yake tambaya, sa'ala sa'ilun, mai tambaya ne ya tambaya da wai azaban nan da ake faɗa mai afkuwa yaushe ne ne wannan tambayar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan abin tambaya na tashin alƙiyama ga kafirai, Allah ya ce mai zuwa ne, abin ya riga fa ya riga ya afku. Daga wa? Daga Allah ma'abocin hanyoyin hawa sama, ma'ariji kenan. A ranar da mala'iku za su dinga hauhawa har ma da jagoransu shine mala'ika Jibrilu. Shi ko mala'ika Jibrilu dama mun ji cewa shi khadimin manzan Allah ne. Jibrilu duk matsayinsa shine jagoran mala'iku ƙwarai da gaske, amma khadimi ne a gaban annabi. Taraddada Jibrilu al-aminu li ahliha khadiman wa Mika'ilu wal amru ajsamu. Mala'ika Jibrilu shi ya dinga kai kawo, ya kai goro ya kai mari, yana waɗari gidan manzan Allah. Yawa waɗari aiki ne na masu saƙa, akwai kaiwa goro a kaiwa mari, duk wannan gurin masaƙa na gargajiya ake sanin wannan kalmar. To haka ya dinga kai kawo gurin manzan Allah. To an ce da shi a cikin wannan hawa, a cikin wata gagarumar rana wuni wanda matsayin lissafin tsawon zaman da za a yi a gaban Allah shekara 50,000, kuma shekara 50,000 ɗin irin na can ba irin na nan ba. To muna fagen kiyama kenan, Allah ya sada mu da ceton manzon Allah. Jiya karatunmu ya taho cewa idan masu bibiyan masu duba firiya da tafsiri da muke ciki, sifili na shida, sifilin ƙarshe kenan, shafi na 223. In ka duba daidai wata lamba biyu inda Shehul Islami ya ce za a sako da rana. Ranan nan fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan rana da kake ji tana da zafi. Duk sanda fa ta fito fa mala'iku ake hada ta da ake hada ta su dinga jifanta da kankara, suna rage mata sanyi, kuma a sama ta huɗu take, suna rage mata zafi dan ta yi sanyi sanyi.
Amma kullum kana ji talla maganin ranar ake yi. To a ranar kiyama ba wai a sama ta hudun ba, kuma ba a sama ta uku ba, ba a sama ta biyu ko ta ɗaya ba, a'a, za ta zo dab da kan kwakwalan mutane ne, kuma ba wai wani tsawo ba, daidai da mishin kwalli. Dan yanzu matasa ma ba sa sa kwallin. Mishin kwalli idan baka gane ba, tsawon itacen ashana. Tashi ya kamata a gaya matashi. Bai fi iya tsawon itacen ashana ba, mishin kwalli. To haka za ta zo kan kwakwalan halitta ta dinga zaɓalɓala. A wannan ranar fa kafirai ba ta suke su fa yanke hukunci ko wuta ce aka yi su. Saboda bala'i. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi, wani alaran ma ya ce wa ubansa. Ko ai ya gane, tunda ya gane ba zarar. Sai Allah ta yi wa ummi wa abi. Ji alaran ma da ya gane ne ya ce wa ummi wa ubansa. Kowa yana gujewa kowa da kowa. Dan uwanka shaqiqi la abi li ummi, matarka masoyiyan nan, ƴaƴanka, guduwa ka guje wa uba ma. Ba wanda kake so ka gani kada kwamfashe ka, akwai haƙƙi tsakaninka da shi. To irin wannan rana ce ba. Yace wala zilla, duba satara biyun ƙarshe ta kasa kai mai bibiya a da inda kake, ko yanzu ko bayan ba ma duniya. A wannan wani hadisi ne da muke karantawa, an ce kauli ne na Sayyidina Ali. Idan ma kauli ne na Sayyidina Ali, sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam al-khulafa'ul arba'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina al-mahdiyina abu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe abin da suka faɗa. Idan ma magana Sayyidina Ali ce, ya ce addibu auladakum ala thalathi hisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani, fa inna hamalatal qur'ani fi zillallahi yawma la zilla illa zilluhu ma anbiya'ihi wa asfiyaihi. Ladabtar da yara akan san annabi da san ahli baiti rasulullahi da san karatun qur'ani, domin su mahaddata alqur'ani a ranar tashin alkiyama suna cikin inuwar al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi, tare da annabawa da rababbun bayi. Wannan rana rana ce ta masoya annabi, rana ce ta masoya qur'anin da aka ba annabi, rana ce ta masoya ahlul bait rasulullahi. Shine ya ce a wannan rana kenan. A awul mar'u, ko shi mutum a wannan rana fi zilli sadaqatihi, yana cikin inuwar sadaka. Shi yasa manzo Allah ya ce a yau ta ba da sadaka, a yau ta ba da sadaka ko da da tsagin dabino ne, mutum yana cikin inuwar ainihin sadakarsa. Almu'minuna alladhina azallahumullahu tahta zilli arshihi, mu'minan da Allah ya sa musu inuwa a cikin ƙarƙashin inuwar al'arshinsa, ala karasi, suna kan wasu tafka tafkan kujeru. Inda kake ganin za a yi taro na manya a ƙasa, an wani kujeru an sa su har da suna. Eh, wai kan ma kai talaka ya fara za a je ma, amma ka samu ya fara kujera, Allah sarki ya ku bayi. Amma manya fa sai an rubuta takarda honorable wani, CFR wani, OFR, CON waye duka. To a wannan rana su masoya Allah da manzan Allah, makarantar Qur'ani, masoya Ahlul Bait, masoya Annabi, in Allah da muna kan tafka tafkan kujeru. Eh, muna shan giya.
Insha Allah.
Eh, ai na ga muku tantance kakka ji girin. Yawa lahira halacci. Kakka ci to giya kuma a giya ƙwarai da gaske, kogi guda za a baka in Allah yarda. Yawa, to muna kan kujeru na haske, suna aminta daga abin da ake jin tsoro a wannan filin. Wal mar'u fi zilli sadaqatihi, mutum yana cikin inuwar sadakar da yake bayarwa, hatta yuqda bainan nasi, har a zartar da wannan hukunci tsakanin mutane. Kowane mutum yana cikin sadakarsa. Gashi nan ya fitar da hadisin da ya zo akan haka, hadisi ne na Imam Ahmad a cikin musnadinsa, musnadin nan na Uqbatu dan Amiru Al-Juhani, musnadin nan na mutanen Sham. Duba hadisi nan na Uqbatu dan Amir Al-Juhani, hadisin 16695. Ala gafarta malam, mai ba da sadaka yana cikin inuwar sadakarsa a filin tashin alkiyama, saboda kaga dama ce ta masu shi. Shole Islam ya ce la budda min tazakkuri zalikal yau, musulmi musamman mumini ba makawa lallai ya dinga tuna hadarin wannan rana, dan duk abin da ka samu na farin ciki da murna da cinye jarabawa ko ma wace iriya ce, Idan result ɗinka bai fito ba a filin kiyama, wallahi da sauran rina aka ba, kuma wallahi da sauran tsalle. In ji ɗan Hausa ya ce da sauran tsalle kwaɗo ya faɗa rijiya. Kaga da saura nawa zai fito? To lallai duk matsayin da ka samu a duniya, ko me kake, a filin kiyama nan ne ranar last kawai. In mun ci mun ci, in sun faɗi can sun faɗi. In Allah da mu za mu ci jarabawa nan. To wannan Sholi Salami ce lallai mutum musulmi ya dinga tuna wannan. Dama ya gaya mana a Ruhul Adabai, cikin abin da yake ƙara imani yana tazakkurul mizana na sharar suhubi ma fil jahimi min dawamil asad. Yawan tuna ran da za a zo a tsayar da mutum za a wani aikinsa. Wani zawal muwazin al-qisr da yawmin qiyamati wala tuzlamu nafsun shay'a, haka Allah ya ce. Saboda haka a dinga tuna wannan rana, zalika yawm fi kulli waqtin, a kowane lokaci ba kada ka manta. Fa kulluna wahidu, kowane ɗaya fa mutum, mu dukkan mu kowanne mutum ɗaya ne, individually ne, min ahli zalika mawqifi. A wannan rana ka kaddara dan kai kaɗai ake yi ma, zaka zo gaban Allah. A imma an yakuna min al-mudallalina, ko dai mutum ya zama daga cikin masu inuwan nan a ƙarƙashin al'arshi, Allah ya sa muna ciki, ko kuma mutum ya daga cikin wanda suke cikin sauran rana ɗin, gumi wani iya malallanta, wani iya ƙori, wani iya gwiwa, wani iya cinya, wani iya haɓa, wani ya tsunduma cikin guminsa. Allah ya kiyaye. Yawa, ko a bar mutum a cikin wannan zafi yana ɗaya shekara 50,000. Kai, mamakin tsawon wannan rana kuwa. Sai Allah ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, ba tambayar ka suke ba, suna gani lokacin kamar bai zo ba. Fasbir, ya haƙuri. Daman duk wanda zai zo da gaskiya a ƙarya ta ce ya haƙuri, gaskiya ne abin. Inda ka yance ka yi haƙuri, to an haɗa ka da abin da za ka yi haƙurin ne ka samu lada. Annabi ya yi haƙuri, Allah ya ce ya haƙuri ya Rasulullah, sabaran jamilan, haƙuri mai kyau. Ma'ana ka ɗau haƙuri ba komai, ko sun ce ba gaskiya ba ne, kai dai ka yi haƙuri, kar ka yi raki. Innahum yarawnahu ba'idan, su suna ganin ai tashin kiyama abu ne mai nisa. To Allah ai ma kalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, duk abu ɗaya ne, yanzu ne yanzu ne a gurin Allah. Shi za ga filin tashin kiyama yana kashi da fi'ili madi, ma'ana an mahaifa an gama. Yawa, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, mu a kusa muke kallon sa. Ya Allah, yawma takunu sama'u, wani lokaci ne Allah ce ranar da zama za ta zama kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma an bindige ta. Eh, an bindige saman, an narke ta kawai kamar ruwan dalma ko ruwan azurfa. Wata kunul jibalu.
وتكون الجبال كالعهن.
Ranar da duwatsun nan na duniya gaba ɗaya za su kasance kal'ihin, kaman kaɗa kaɗa auduga. An ga a bare da gaske auduga, kaman auduga da ake kaɗa ta, audugar rimi ko auduga wanda ake shukawa da sunan auduga, ko irin wannan barkonon tsohuwa da yake tashi. To hakan sama za a duwatsu, wata jibala ta hasibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allah allazi ataqana kullu shay'in. Haka Allah ya faɗa, ai ba ranar wasa bace. Allah ya shekara 40 din can Allah zai dinga cewa limanil mulkul yau, wai ina honorable ne, ina waye mai mulki, ina chairman, ina governor, ina deputy governor, ina shugaban ƙasa, ina vice, kuna ina ne, ina sarakuna, limanil mulkul yau. Haka Allah zai dinga cigiya shekara 40 zai ana cigiya ba kowa ka ansa. Allah ya ji kan wani mai wa'azi mai wani dariya. Ai caye wai idan ana cewa limanil mulkul yau aka yi shiru, limanil mulku, wai mulki na waye ne? Wai sai ya rabo a lokacin, kasan zamanin Ado Bayero ya rasu, shi wannan mai wa'azin barkwanci, wai sai ya rabo, an yi kiran masu mulki kowa ya yi shiru, wai sai ya rabo gurin Ado Bayero ya ce ga daɗe ana fa magana, ana limanil mulkul yau, kowa ya kyasa, wai sai ya rabo gurin Ado Bayero ya ce ranka daɗe ana fa magana, kuna fa gurin, wai sai kallon ya ce kai ba na son wasa. Haka yake faɗa. To wai zai ansa da kwana a ciki, mulki na waye? Na Allah ne. Eh, wato lillahi al'amru min qablu wa min ba'di kenan. Ranar da za a bindige duwatsu su zama kamar ainihin kaɗa suna tashi a sama. Wala yas'al.
ولا يسأل حميم حميما.
Wala yas'alu hamimun hamima, ko wala yus'alu an karanta hamimun hamima, duk zai fasaru. Ɗaya Mabani lil ma'lumi a nahwu ɗaya, mabani lil majhuli a nahwu. Dama shi alqur'ani ai duk ilimin nahwu ta ake kwaikwayi abin da alqur'ani ya kawo. Idan mun karanta wala yasalu hamimun hamima, aboki ba zai ga wasu wani ba. Ka sai idan taro taro kamar yadda muke zuwa taron ƙasa, da kaga wani, salamu alaikum, ina gajiya, da Allah su wani ba zo ba ne ne, ai suna can wuri kaza suka zango. Ba ranar ba wanda zai ba wani aboki da zai tambayi ina wani. Ayo za ka tambaya ko ka cuce shi a zaman duniya, a ɗeba hasana ka a dumbuza masa ya tafi aljanna ya barka wuta. Shine wala yasalu hamimun hamima, aboki ba zai tambayi ina abokinsa ba. Ko wala yasalu hamimun, ba za a tambayi wani aboki amma ba magana. Kowa zai hangi abokinsa, gum za a yi, babu mai cewa wai yaushe za a gama ne. Ba zaman duniya ba ne da an ɗan ɓata lokacin minti 3, 4, wai ya ake ne ba a wa za ka yi wa magana a wurin, wa za ka yi magana? To kana ganin abokan naka ma sai dai gum. Shine yubassaru, za wato za a ganar da su junansu. Kullu ahadin yara qaribahu, kowa zai ga wanda ka san mutum amma ba magana. Eh, shine abin da ya faɗa, da kulli mri'in minhu yawma idhin sha'anin yughni, kowane mutum ta kansa yake yi. Abagaru shay'in ila al-insani yawmal mahshar, abin da mutum baya so, abin da mutum yake ki a ranar da za a tattaro mutane gaba ɗaya, ka gama wanda ka sanin har ya rabo ka, ɗanka in ya rabo ka ina, sai dai in a imani kuka kuka, saboda kada a ce ka cuce shi a matsayinsa na ɗanka, baka ladabtar da shi ba, baka ɗora shi akan sanin girman Allah da girman manzon Allah da abubuwan da yake ba. Amma Allah ya ce waɗanda suka yi imani za mu riskar da su zuri'o'insu da suka yi imani. Wannan akwai wannan alfarmar, kaga ta masu imani ce. Idan an je lahira, uba yana da imani, ‘ya'ya suna da imani, to Allah ya ba da wannan garantin, ko da ‘ya'yan ba su yi aikin iyayen ba a alhairi, to Allah sai ya ɗaga su ya musu promotion ya hada su. Kuma ko da iyayen su kuma in dai masu imani ne, matsayin su bai kai kololuwar aljanna ba, sai ya ce to ai ga ƴaƴan ku can a sama, kuma sai ya muku alfarma. Ta masu imani ce wannan alfarma, ba wai kawai kowa ba. Yau shine saboda haka a nan shi yasa duk waɗanda suke da ƴaƴaye su yi ƙoƙari su zage dantse wajen ba su tarbiyya kyakkyawa. Ana cin albarka amma ta masu imani ce. Eh, wannan shine wato a wannan rana kenan, wato ranar tashin alkiyama, dan adam baya son ya ga wanda ya yi mu'amala da shi kada ya tambaye shi wani abu. Ya waddul mujrimu, kafiri zai yi bushi, law yaftadi, ina ma ya fanshi kansa, min azabi yawma izin, a wannan ranar azabar, ina ma a bashi dama bi bani. Yau ranar cin hanci ce? Shi abin da kafiri zai so, zai so wai ɗebo ‘ya'yansa gaba ɗaya kai wa Allah. Ya ce Allah, waɗannan da ‘ya'yana ne, ni dai wutan nan da za a sa ni a yi haƙuri a sa waɗannan. Ya ce an ƙi wayan. Ba a yadda ba. Shi ne abin da Allah ya ce. Da wai ya fanshi kansa bi banihi, da ‘ya'yansa, shi ya sa shi a aljanna, su kuma za su a wuta. Shi ne ya kula kafiru ya rabbi khuz jami'a auladi. Ai masu tafsirin suna gani ko? Cewa Allah karɓi duk ragowar ‘ya'yana ilan nar su tafi wuta, ni kuma ka tsamar da ni daga wutar da ba aljanna. Wa sahibatihi.
وصاحبته وأخيه.
Bai ba ma iya ƴaƴansa kai ba, har matarsa wanda ya gama dare da rana yana struggling wajen zanta da ita, yana gaya mata you are my darling, ya kaza, I like you, I love you, waye. So yake a rana ya mika ta a sata a wuta shi ta ba aljanna. Soyayya ta kare. Kaga fayar rana kenan. Duk soyayyar da ake yi, ya je ya sha rana, ya sha duk ya yi waye a kai kawo iyalai, amma so yake mika su su tabu ta shi ta ba aljanna. Har kafiri yake fata. Yawa, amma ban da mumini, shi mumini za a haɗa shi da ƴaƴansa da kowa nasa inda sun yi imani. Eh, wato sahibati da sahiba, aji sahiba ko? Ga yana sahiba mata kenan. To sahibarsa yake so ya bayar ta tabu ta shi ta ba aljanna. Wa akhi, Ba yake ta dan uwa dama watakila harara juna yake. Tunda mutum ya ba da ƴaƴansa da matansa junan a duniya ba ana rigima a tsakanin ƴan uwa ba? Ko uwa ɗaya ko uba ɗaya? Eh, ko shaƙiƙai ko li'abai ko li'ummai. To ya ce wa aki da zai bayar da ɗan uwansa ma, to ka yarda wani ba da kai ana ɗan uwa, to duk dai ba za a ba da wannan dama ba. Wa aki wato da ƴan uwansa. Sai me?
وفصيلته التي تؤويه.
Har yanzu abin da yake buri ya baiwa Allah a sa sa a wuta a kansa ba su kare ba. Wa fasilati allati, wai har tayya zai yi da za a bashi dama ya ce da Allah zan kawo ma duk dangina, duk wani wanda ya haɗu a dangantaka ta uwa da uba zai tattaro wai ba Allah, ko sun kai 100 saboda shi ya ci kujerar aljanna. A yarda da wannan? Ai ba za a yarda ba. Shine wa fasilati allati, da dangin nan nasa allati waɗanda tuwihi da yawa suna nuna masa soyayya. Ai da wani harka ta zai ce ai wannan dan wance ne fa, jikan wance ne yau ake ɗaurin aurensa ko ake ɗaurin auren ƴarsa ko wani nasa, ai ya kamata mu je mu taya shi murna, ai mukami kaza ya samu, ai dangi suna irin wannan goyon baya. To irin wannan dangin zai ce wai da Allah a tattaro su gaba ɗaya ko sun kai su 1000 a sa sa a wuce shi ya tafi aljanna. Shine wa fasilati lati tuwi wa man fil ardi.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Ala ga wata malam, abin da kafiri yake burin ya baiwa Allah ba iya ƴaƴa ba, ba iya mata ba, ba iya dangi ko ƴan uwa ba, a'a, wa man fil ardi jami'an, inda za a ce ya mallaki duk duniya, duk duniya, misali a cika duniya da naira dubu dubu tunda kai ɗan Najeriya ne, ko a cika duniya da dala ko euro ko pound sterling ko ma ko me, da za a ce ya miƙa wannan abin a bashi kujera aljanna zai so. Amma kafiri ne. Da kuma ga kai yanzu an ce ga abin da za ka yi ka samu aljanna. La ilaha illallah ɗaya in kai Allah ya karɓe ta ya baka aljanna. Za ka kamata ka yi da yawa kuwa don ka samu aljannonin da yawa ko aljannatai. Shine wa man fil ard jami'an, zai burin da a ce duk duniyar nan bayinsa ne ko ƴan uwansa ne ko matansa ne misali a kaddare ya bayar ko dukiyarsa ya bayar, sun mai yunji sannan a ce Allah ya tsamar da shi, zai so haka. Allah ce ne
كلا إنها لظى.
Kalla, Allah ya ce an ƙi. An ƙi waya. Shi ne kalla. Magana ka ya ba da ‘ya'ya da waye, kalla, bari ba haka abin yake ba, ba za a ba shi wannan fansar ba. Wutar da ya ganta kiri da buzu sai ya shiga. Shine la yaftadi ahadun ahadan, ba wani wanda zai fanshi wani. Kullun yujza bi amalihi, kowa za ya mai sakamako da aikin da ya ne. In khairan fa khairun, in alhairi alhairi, Allah ya sami alhairi. Wa in sharran fa sharrun, idan sharri mutum ya aikata sharri zai girba. Innaha, wutan nan da ta fito kiri da mudu, laza, sunanta laza, ke wutan laza kenan, jahannama ce da wannan sunan wannan karan. Ismun li jahannama, suna na jahannama ne, li annaha tatalazza, domin idza ra'adhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira, wa idza ulqu fiha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika hubura, la tad'u al-yawma suburan wahidan wa da'u suburan kaseera. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Furqani, ala gafata malam. Haji Qur'ani yanda yake a da can da can, sai ga duk magana ɗaya ake. Waccan aya ta fasar wannan, wannan aya ta fasar wannan. Idan ta hango kafirai rugugi take. A ba mun karanta muku ba cikin firiya da tafsirin nan. A baya can Shehul Islam ya ce a filin kiyama ita kanta wutar tun a filin kiyama za ta zo tana wuni kura. Kai dan Hausa ne ai ka san wani wasa da ake da gargajiya, wuni kura. Wuni kura ba ke ce ba ni kuran sarki, ba ke ce ba ni ta galadima waccan da mai take wannan kashira gwab. Wani wasa ne na gargajiya yadda take kawo farmaki, to haka za ta zunga zuwa filin kiyama. Wai tun kafin a gama lissafi za ta zo a bata ta fara lankwama, yadda ka san kura a ɗaure da sasiri, haka wutar jahannama za ta zo. Mala'iku 70,000. Shawul salami ya gama na cikin wannan tafsirin. Da ta yi wu sai ta jagije ta watsar da su. Sai a zo a gaya mana Allah, ya Rasulallah, wutar jahannama fa ta zo za ta fara wa wasan mutane fa tun baka abin aiko mai. Sai annabi je daka mata tsawa, sai ta ja da baya tana motsewa tana motsewa, sai ta koma kamar dan kwikwiyo. A ce ta yi haƙuri dai a gama.
Yanzu a ranar wanda yake faɗa da manzon Allah daga wata wala tun kafin a gama ba sai ya tafi ma. Saboda haka Allah ya ce kalla, bari, inna halaza laza ce, wuta ce mai zaɓalɓalan nan mai rugugi, ai ta talahabu alal kuffari, tana rugugi ne akan kafirai. Yace me?
نزاعة للشوى.
Ba kusanta ba, nazza'atan ai mai kwayewa ce, lishawa ga fatar kai. Ita da ta kawo rugugi fatar kai take kwayewa. Kuma daman ƙur'anin nan shekara 1400 da wani abu, duk technology yanzu da ake ganowa kawai yana ciki. Kullama nabdiya juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Sai yanzu turawa masu bincike zai gano cewa ashe idan mutum da za a ɗaye mutum, da za a samu masu iya fiɗa mutum yana raye, kai bala'in ya bala'i kuwa. A ce su ɗaye fatar mutum gaba ɗaya ta wajen nan, to ko ka saka masa kibiya ko allura ba zai ji ba, saboda daman tahasisin daga fatar baya ne. Shi za sai Alƙur'ani ya tabbatar mana da wannan shekara 1400 wani abu. Kullama najzat juludun baddalnahum juludan ghayraha. Duk sanda fatun ɗan wuta suka narke suka zabalbale, Allah ya ce baddalnahum juludan, sai mu sake musu wasu fatu ghayraha ba waccan ba, saboda me? Sai ce liyazuqul azaba, ya kawo lamul istiqaqi dan azabar da za a yi musu, kada a ce waccan fatar da ta ƙone yanzu duk abin da za a yi kazo banza, sai ce sai mu canza musu wata fatar dan sake jin sabon wani zafin, liyazuqul azab. Saboda haka nazza'atul lishawa mai kwayewa ce ga fatar kai gaba ɗaya. Allah ya ce
تدعو من أدبر وتولى.
Ita wutar ba Allah ya sa mata sauti da kunne da baki, ta ji'u tana kiran man adabara, wanda ya juya Allah baya, wata walla ya juya wa manzan Allah baya, ya juya a gaskiya baya, sai da dinga kiran mutane da harshe tana cewa ilayya ilayya, kai wani zo, ba inda zaka ba, na ganka sai ka zo. Haka za ta dinga kiran kafirai. Mu muna aljanna insha Allah. Daga wata malam abinda za ta kira kenan, hadhi tabaqa minan nar tunadi an-nas bilisanin fasihin fulanun ilayya ilayya ilayya, wana zo ka shiga, kuma sai mutum ya shiga. Allah ya ce
وجمع فأوعى.
Siffar cewa tana kiran wanda juya gaskiya baya, wa jama'a ya tsaya tara kuɗi, fa'au ya kulle su a mayani. To zamanin mayani ya wuce. Bai ce ni ba na kulle kuɗi a mayani, local local ne wannan yake yi. A ka taskace a akawun, ba ciyarwa, ba shayarwa, ba tufatarwa, ba taimaka mutane. Amma dai a lokacin da aka saukar da wannan aya, ita sai da Aisha a lokacin ta daina kulle kuɗinta a mayani. Ya ce mai tace ai an ce wa jama'a ya tara dukiya fa'au'a ya kulle su a mayani, tace ba zan kulle ba saboda kada ya shiga cikin wannan azaba. To wanda dai yake tara kuɗi ko ma a mai, kaga ai yanzu akawun ne a zamani ko? Sai ko mutum yana ajiya a daka da, amma dai mutane ai sun gane yanzu su galibi a akawun suke ajiye ba, saboda kai a sallama da su. To wanda dai ya tara kuɗi a nan baya ciyarwa, baya fitar da haƙƙin Allah, shi take kira.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Dan adam wannan jinsiya ce, wannan psychologically ne na halayyar dan adam, ɗabi'a, ilimin sanin ɗabi'a Qur'ani yake faɗa. Saboda shi wannan alƙur'ani da kake gani komai yana ciki. Ma faratna fi kitabi min shay'in. Shi za Abdullahi dan Abbas ya faɗi magana, wasu sun ce daga Sayyidina Ali ne cewa wallahi ya rantse. Shi Abdullahi dan Abbas cewa wallahi ko da bai raƙuminsa ne ya bata akwai a ya zai duba Qur'ani. To yanzu da yawa irin madadin da muke samu a Alƙur'ani na ɗabi'ar ɗan adam, ai ba da abin da muka sani muke faɗa ba wallahi, kuma ba wai dan ya haramta ba, saboda wani abin ka karanta mutane ɗabi'ar ɗan adam, wani tsoron yin hira da kai zai yi, wani sai ya dinga taka tsantsan ya hira da kai, saboda ka gan shi a Ƙur'ani, ka ga halinsa a Ƙur'ani, Ƙur'ani ya gaya ma ga halin wane, ga halin wane, ga irin halin wance, ga irin halin mutane guri kaza, ga irin ɗabi'ar mutane. Wallahi duk a cikin Ƙur'ani akwai shi. Amma dai yanzu ga wani ya ce innal insana, A yanzu kowa zai gane wannan da muka yi magana. Shi mutum kulika an halicce shi ne, wato ɗabi'arsa halu'an, yana da bala'in raki, yana da raki, in ji Allah. Sai Allah ya ce ne
إذا مسه الشر جزوعا.
Ƙarshen ba.
وإذا مسه الخير منوعا.
To daga cikin ɗabi'ar ɗan adam bari ka ji wata, wallahi za ka gane kai ma. Idza masa sharru, idan ya je kasuwa bai ciniki ba, ko ya asara, ya waye, ya bai samu amfanin gona ba, jazu'an raki, wallahi kasuwa ba ciniki, wallahi kasuwa ba ciniki, dala ta tashi, kaza kaza, ya dinga gara farashi. Wai za masa wal khairu, idan kuma ya je ya cinikin mai yawa, ko dalar ta sauko, shiru zai. To kai mana wasa da hankali bayan Allah ya nuna mana kai. In ka je wallahi ka gari ba ciniki, wallahi ana cikin matsala, ran da aka fita daga matsala fa ba zai faɗa ba. Waɗanda za su faɗi irin wannan ba su da yawa, shi Allah ya kawo istisna'in su. Allah ya kawo istisna'in su, zai ce illal musallin.
إلا المصلين.
Banda masu imani, masu sallah karɓaɓɓiya. Su masu sallah karɓaɓɓiya, in imani ya ci su, idan sun je kasuwa suka samo an samu ragin farashi, kuma suka san ko da ba su faɗa ba a hakan yake, to saboda ƙarfin imani zai ce wallahi mun je kasuwa mun sayo abu ƙasa da yanda da yake, saboda haka mu ma mun rage. Amma wani wanda ba irin wannan ba, in ya san ba waɗancan ne suka rarrage ba, shiru zai da kima kauniyar kasuwa. Ko ba haka suke bane mutane ne? To ai Qur'ani ne ya faɗi wannan. Duk sanda ya shiga bala'i zai gaya ma, amma ran da ya fita daga bala'i ba zai faɗa ba. To saboda haka illal musallina, banda ainihin masu sallah masu imani, karɓaɓɓiyar sallah kenan. Allah ya ce ne
الذين هم على صلاتهم دائمون.
To da aka ce banda masu sallah, wani zai yi ƙoƙari ce alhamdulillah ai mu ne masu sallah. A'a, sallah ba da an ce masu sallah kawai zaka shigo ka ɗebi gara masa ba, sai karɓaɓɓiyar sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah, in dai mutum yana sallah bata hana shi ƙarya ba, bata hana shi riya ba, bata hana shi sata ba, bata hana shi abubuwa na kaba'ire ba, sallar a dungura ce kawai. In ji ba ma guji, ka san ba ma zai ce sallah ba, kar ma a tunanin zai musulunta. Shi ba ma guji, in ya ce shi ya gansu suna a dungure. To idan ka ga mutum yana sallah bai daina barna ba, sunanta a dungure. Yawa, ba ta karɓu ba. Eh, tana wato idza atati ila salati fa farriji qalbaka, yana fasalul li salati nurun azimun. Wala tushriku bihi qulubul musallina wala yanaluhu illa al-khashi'un. Fa idza atati ila salati fa farriji qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhihi wa tajir anna as-salata khushu'un wa tawadu'un. A ƙarshe ya ce wa hadhihi salatul muttaqin. Wala tatriki shaytana yal'abu bi qalbika. Daga ƙarshe ma ta bare wai hirmuka min lazzati anwari salati fa alayka bi dawamil khushu'i fiha. To sallah karbabbiya kenan da Allah zai lissafa, ya ce masu sallan nan ba wai kawai mutum tsanin zan zo sallah ba. Inna salata kadaruha azimu wa babuha hussa biha ulumu. Ila hiya isna alf ashara mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala. Qad jumi'at taharatul a'ba'i alfan bila shakkin walam tira'i. Zakara za Muhammad bin Arabi khizanatul ilmi wa qutubul magharibi iz kana ahlan liqulumi dini wa sara zara'ayun min at-tamkini. Fara'idul wudu'i sab'un jariya wa qila fiha innaha samaniya wa qila sittun inda ba'd an-nasi wa qila khamsun inda dhil qiyasi.
Ai wannan daman waƙa 'yan yara ce ko? Ita yi na zamto ilfaradu wa hadhihi urjuzatul wuldani. Shi Qurtubi da ya wannan littafin caye ta 'yan yara ce, 'yan primary 1 to 2 3, amma da kauce primary 3 to ai ba taka bace. Yace sallah babban lamari ce. Anna salata khataruha azimun. Lamarin sallah babba ne. Wa babu ha khussa biha ulum. Kofarta da ilimi aka keɓance. Ilahi iya isna alfa ashara mas'ala. Sallah tana da mas'ala ɗaya, biyu, uku da sanin farillai, sunnoni, mustahabbai, makaruhai, mubdilatin salati, irin wannan za a lissafa mas'ala 12,000. Eh, haka ya faɗa. Isna alfa ashara mas'ala. Yace mawjudatan fi kutubihim mufassala. A cikin littattafan malamai masana yana nan. Yace bari ga ma wani abu. Qad jumi'at taharatul a'dha'i, daga ɗaukan buta zuwa gama alwala an tattara su alfan, akwai mas'ala 1000 a gurin. Dan ga nawa ka sani? Wani ko bakwai din ma aka ce baralan alwala guda bakwai ne, wala ba zai kama su. Amma da an taba ta zai sallah har ma zai rena kama. To ni ma ba sanin 12,000 ne ba. Na je gani a haka zamani za ka ce to ni kuma ka tambaye ni a karatu na ina 12,000, a wallahi ni ma sai na tambayo. Allah dai ya karɓa kur. Yawa, to yanzu aka ce sai an san wannan 12,000 ya ra'ayi. Dama ka san rage ta aka yi sallolin. Sanda annabi je Isra'i da Miraji ba 50 aka bashi ba. Annan Musa ya ce kai ya Rasulullahi ka koma. Mutane suna da wahalar mu'amala, ni na gamu da bani Isra'ila na sha wuya. Ka koma a rage. Manzo Allah ya koma aka rage 10. Ya dawo saura 40 ya ce ka koma a rage. Ko ka dinga rage biyar biyar. Ai mun sha karatu na a nan. Wallahi gara da Annabi Musa ya ce a je a rage sallah. Biyar din ma za a gare. Biyar din. Yanzu da sallolin nan na farilla irin azahar guda 50 za a yi. Da rana 25 da daddare 25. To ya za ka gabaci? Minti 1, 2, 3 sai aladan sai kira sallah. Je kai lafiya ce ai 25 kai da rana. Da daddare 25 za a yi. Ba ka rarrage dai. To saboda haka kada mutum ya yanke kurin sallah lokaci yayi da ake gujewa karatun zaure. Eh? Sai karatun debate. Wannan ya gama bincike akan wani abin da ya ta mas'ala ce wadda bata raba komai akan harkar addinin ba. Amma ita ce ku ce akan ta social media. An kori mutane da karanta qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, Qurtubi, Ibn Rushd, Ibn Ashir, aqrabul masaliki, har zuwa mukuta, duk an kori mutane daga nan kuma su ne ginshiki. Sallar ita ce ginshiki. Ita Allah ya ce wannan mugun halin na ɗan adam banda masu sallah. To kawai sallar da kaje baka san farilla ba, baka san sunna ba, baka san mustahabbai ba, baka san makruhi ba, baka san mubadalati salati ba, baka san abin da in ma kai shi a sallah ta yi kwandem ba. Ai akwai abin da in kai shi ba a neman kabali, ba a neman ba'adi, kawai ta lalace. Eh, ala misali, umma za da fi salati mislaha badalan salatu. Sallar da ka karo irin ta misali ai ta lalace. A zahar ka karo raka'a biyu, to ka je ka ci kayanka duka duk ba su sai ka karo ta shida. Ta shidan za a karɓa a asuba. A asuba in kai raka'a huɗu, ka samu masallaci mai AC cikin zafi, kawai baka ka shiga sabon masallaci ga kafet mai laushi, ga AC, da ka tayi za ka yi azahar sai da kai raka'a takwas. Saboda ka ji sanyin masallaci, to duk ba a so. Ta condemn, haka yake a fiƙihu. To suna nan da yawa irin wannan. To saboda haka da aka ce illal musallina, abin da ya kamata mutane su koma wurin malaman fiƙihu tun daga ƙawa'idi zuwa ahalari zuwa ashmawi, wanda yanzu a cikin wannan rayuwar da ake ciki ga duka sama ga duka ƙasa, ga zafin gari, ga zafin rana, ga zafin aljihu, ga talauci, kuma ga jahilci. Allah ya kiyaye. Mutum ya gama dukowa a duniya da talauci da rana da bala'i, ya lahira kuma sallarsa babu. Saboda Allah baya karɓan aikin jahilci. Yawa, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Amma tabbata littattafan koyon sallah a yanzu ba ta su ake ba, na ta jayayya kawai ake. To wannan shine illal musallina, wancan mugun halin banda masu sallah. To kamar suwa
والذين في أموالهم حق معلوم.
Ai ban ma fasara wancan din ba. Allazina hum ala salatihim da'imuna, waɗanda suka dawwama a cikin sallar, ba sa yin a sha ruwan tsuntsaye. Wani ka san yi asuba shikenan, sa azahar duk ba zai ba. Wani kuma asuba ce ba zai ba, in ya je kasuwa ko gurin taro tunda a cikin jama'a ne zai fito ya sallah. Wani kuma ma ya zaman sa, wai ce to ku aikin ku daban, kabarin ku daban. A ba mu yarda ba, a fili ake yi. Ba wani magana kabarin ka daban, kabarin wasu daban. A fili ake sallah. Shi za idan mutum zai karɓi ɗariƙar Tijaniya, sai an ga masa sai fa kana yin sallah a cikin mutane. Har ka zo ka ce ba za ka yi ba, ai Allah kake wa mutane ba. A'a, mutanen ma sai sun gani. Mutane wa qul imalu wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Saboda haka waɗanda suka dawwama suna yin sallah, wallazina hum wallazina su ne kuma su halayen waɗannan dai wanda ba irin jinsiya ta insaniya ba, wallazina su ne fi amwalihim, a dukiyoyinsu akwai haƙƙun ma'lum, haƙƙi wanda yake sananne shine na zakka.
للسائل والمحروم.
Suna ba da zakka ta farilla kuma suna ba da nafila, sadaka kenan. Wa suke baiwa? Lissa'ili, almajirin da zai karya billansa ya ce ala ba ku mu samu, shine as-sa'il. Wannan a bashi zakka, a bashi sadaka. Wal mahrum, wai mahrum mai kamewa, wanda ba shi da komai, riga kawai ce yasa, ga yunwa ga wahala, amma ba zai iya tambaya ba. To irin wannan ba sai ya zo ya duku kai masa, kai masa maharumi ne. Domin akwai mutumin da yana jin kunya ya tashi roƙo saboda yana da kima, shine mahrum. To an fahimci yana cikin wani yanayi, a bashi. To irin masu wannan halin su ne waɗanda zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓe su, ba innal insana khuliqa halu'a ba. Sai kuma su waye?
والذين يصدقون بيوم الدين.
Su dai waɗannan mu'minai su ne masu gaskatawa da ranar sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne waɗanda suke jin tsoro ga wannan ranar azaba ta Ubangijinsu.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Domin azabar Ubangijinsu ba a bar a amince mata ba ne, cikin tsoro za ka shiga. Eh, kullum bawa ya zama cikin tsoro kada azabar ta hada da shi, shine gairu ma'amun. Kar ka amincewa azabar Allah, shine amnu min makarin lahi kenan. Eh, to su mu'minai suna haffa haffa da lamarin Allah. Eh, ko da kayi aikin da zaka shiga aljanna, ga maka ta dai roƙon Allah. Ah, to ai wani an ce masa Allah ya bashi aljanna ya kaza, ya ce aka ce ka hakura mana, ya ce a'a. Sai na Abubakar ne. Ai manzo Allah ba su aljanna. Irin al-asharatul mubashsharuna da ainihin ahlul bai'atul ridwan, tabaka tabaka, wasu duk annabi ya ba su certificate ɗinsu tun a aljanna, tun a duniya, tun a duniya annabi ya ba wasu. Irin sahabban nan guda huɗu, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Aliyu, da kuma al'ashara mubashiruna irin su Zubairu, irin su Abdurrahman dan Auf da sauransu, irin waɗanda aka je yaƙin Badar da su, su ma an ba su. Hakan nan ma annabi in ya zauna wani lokaci sai ya ce wani dan aljanna ne, mun ba shi. To wani sai ya rako gurin sayyidina Abubakar, ya to kai Abubakar, ai annabi ya baka aljanna, ka fito a can, ka fito a can, ka fito sunanka, ka daina ibadan man. Sai ce in daina? Annabi Adamu a ciki yake, ko ba haka ba ne? Annabi Adamu a ciki yake ba? Ya ta karke fito da shi aka yi. Ya ce to ni ai gaya maka ba ban yadda ba ne, ai ba zan daina sallah ba. Shi sa a yanzu wanda duk zai fake da wasu shehannai ko wata ɗariƙa ko wata matafiya ya ce ya daina sallah, to gaɓo ne kuma wawa ne, bai san Allah ba. Annabi Adam yana ciki, wasu kun anta wazaujikal jannata aka ce, wakula ta kai wakula minha ragadan. Ko baka san larabci ba aka ce ragadan, bahaushe da ya ga nama ya dahu ba. Bara mu duba muku lokaci. Bahaushe da ya ga nama da romo ya dahu gashi nan barjak, me ya kira abu? Ragadada. Daga nan ya ɗauko ragadada. Sai ga ragadan. Amma daga ƙarshe ba an fitar da shi ba? To saboda haka shine sai an dawwama ana yi. Wa abudu rabbaka hatta ya ce kaliqin. Allah yana lissafa muminai waɗanda suke dawwama a cikin bin Allah, suna ciyarwa Wato ga masu buƙata da roƙo da kuma waɗanda suka kame kansu. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin wallazina hum
والذين هم لفروجهم حافظون.
Ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, wanda suke neman tsoro ga Ubangiji. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Wallazina hum li furujihim hafizun, kuma waɗanda suke kare farjinsu, ma'ana ba sa zina kuma ba sa istimna'i. Guri biyu ne idan mutum ya zubar da sha'awarsa ba ta wannan guri biyun ba, to ya saba wa Allah ko ma wace hanya yi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Ko dai matansu na aure ko kuma bayi ku yangu a inda ake yin istimali da bayi a yanzu. Amma mu turawan mulkin mallaka sun zo sun kori kare daga gindin dinya. Wayan aci sun sa takunkumi an daina sayar da bayi, amma ba ƙur'ani ne ya hana ba. Kuma bayin nan namiji ne yake da ikon ya mallaki kuyangu, ba mace ba. Domin an samu wata mace a zamanin Sayyidina Umar ba ta yi aure ba, sai ta je kasuwa ta siyo garza garzan karti suke biya mata buƙata. Sayyidina Umar ya sa a kawo ta, ya ce me yasa kika haka? Ta ce ai Allah ya ce wallazina hum li furuji mahafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. To wannan ni ma ai bayina ne na sa su su biya buƙata. Ya ce a'a, da maza ake, amma ba za a miki haddi ba saboda kin kawo tawili. To mutum ko dai matansa na aure ko kuma bayi. Amma a gaba aya sai ce faman gawara a zalika. Ai wannan karatun irin na cikin suratul mu'minina ne. Suratul mu'minina ma ta kawo irin wannan. Faman gawara a zalika, wanda duk ya nemi ba haka ba, ulaikumul aduna, irin waɗannan su ne masu shishigi. Akwai wani babban malami namu ya taɓa gamuwa da wani balarabe a Saudiya. Shi kuma balaraban abin da suke canji suke yi, wannan ya tura matar wannan ya je ya kwana da ita, shi ma ya turo masa matarsa, ai da izininsa. Ya ce me kuke haka? Ya ce ai da izininsa. Ya ce a'a, ai Ubangiji biye faɗa, wallazina hum li furuji ma illa ala azwajihim. Ai wanda abokinka ya turo maka ai ba taka bace, ai ba daura aure ba. Shine su dai mu'minan nan mutanen kirki da Allah yake lissafa wanda suke kare sha'awoyinsu. Kuma ko da mutum zuwa yayi wasa ya fitar da sha'awar sai istimna'i, to ya fada cikin wannan saban, kuma zai gamu da matsaloli. Allah ya kiyaye. Istimna'i babban bala'i ne. Abin da ake kira istimna'i, mutum ya je biya bukatarsa da wani abu dan ya fitar da sha'awarsa, to ya haramta. Wadancan guda biyu ne, illa ala azwaji.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba sa biya dukkanin bukatunsu sai ga matayensu na aure, illa ala azwajihim, sai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma kuyangunsu, fa innahum, idan a iyana suka biya bukatunsu, ghairu malumin, su ba ababan zargi ba ne.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda duk ya nemi bayan wannan guda biyu, shine fa manibtara, wanda ya nemi wata hanya ta biyan bukatu nasa na sha'awa, wara zalika, bayan abubuwa biyu da aka faɗa, fa ulai kumul aduna, waɗannan su ne masu tsallake halali su tafi haramun.
والذين هم لأماناتهم وأهدهم راعون.
Su dai waɗancan muminai da aka ce ba sa daga cikin jinsiya ta insaniya, wallazina su ne hum, su ɗin nan li amanatim, a cikin amanoni da aka ba su, abin da ya wahala kenan kiyaye amana. To su muminai amanoninsu wa ahadihim, da alkawari da suka ɗauka ba sa saba alkawari, amfani da lokaci kenan. Ra'una, masu kiyaye amanoni ne da alkawura nasu.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Su ne dai muminan da suka tsaya tsayin daka akan shaidu da aka ɗora su, shaida da aka ce je su bayar, sun tsaya kai da fata, suna iya ba da shaida ba don soyayyar wani ba, kuma ba don ƙiyayyar wani ba, ba don kusacin wani da su a dangantaka ba ko nisan wani. Tsayawa suke su faɗi gaskiya a cikin shaidar su. Allah ya ce
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Kuma su ne dai mu'minan da suke kiyaye salloli, yuhafizuna bi ada'iha, ba da ita, fi auqatiha, a lokaci. Shi kansa lokacin. Sai mumini ya bibiyi lokacin sallah. A yanzu tunda magana an kawo ci gaba na lokuta na mukutari da sauransu, kafin kai sallah ka tabbatar mukutarin ta ya shiga ko bai shiga ba. Dan kai sallah lokaci bai shiga ba, sallah kai ba. A dungura kai. Wace sallah ce take da hadari ana? Mun sha faɗa a karatunmu na fiqh. Sallar la'asar da kake kallanta, akwai lokacin da mutane suke la'asar ba ta yi ba. Sallar la'asar akwai lokacin da mutane suke yin ta ba ta yi ba, sai sallar isha. Duk wanda ya san ka'idar falaki ya san tsakanin sallar isha da sallar la'asar ana shiga wani yanayi a kwanakin shekara, wasu 'yan gaggawa ne, amma ragowar sallolin ba su da waɗannan haɗarurrukan galiba. Saboda haka dole sai ka san lokaci ya shiga. Shi Allah da lokaci yake aiki. Inna salata kanat alal mu'minina, me ya ce? Kitabun mawquta. Tun daga kawaidi wanda muka faɗa, babu fara'idul salati wa ma fara'idul salati fa 15, awwaluha me ya ce? Dukulul lokaci. Sai lokaci ya shiga. In ka zo kai sallah lokaci bai shiga ba, kai ba nafila kai ba, tunda ba da niyyar nafila ka shiga ba. Domin mutum yake nan ya shirme. Sai an kiyaye lokaci, ko musamman ladanai. Kada mutum sai ta kare masa ne kawai zai faɗo masallaci, ya zo ya dinga sa mutane suna karya azuminsu. Ina gaya ma wannan. Yawwa, idan ladan ya shiga harkar ladanci, to wajibinsa ne je akwai masa na lokaci. Wajibi ne, saboda haƙoƙin mutane suna kansa. Kada kawai mutane suna azumi an yi lulumi kawai, kai azumi ya baka wahala, kawai ka je ka kira sallah, sai an gama shan ruwa a rana a sama. Yanzu aka cuta kenan, ka cuci mutane. To kiyaye lokacin sallah kenan, auqatiha. Mun yi magana tun a baya, sanin farilla, sunna, mustahabi, makruhi da sauransu. Ulaika
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗannan da muka lissafa sufofin nan nasu, to Allah ya ce za mu sakamako babba, suna cikin aljanna. Kaga azaba da aka ce za a yi wa kafirai, kaga su mu'mine ne musulmai. To waɗannan suna cikin aljanna, mukramuna, ababen girmamawa ne.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Me ya samu kafiran da suke camba camba suke kallon ka ya Rasulullahi, suna zindan ka ya Rasulullahi? Me ya same su suke tattaruwa suke yi da kai ya Rasulullah? Shine nazala fi jama'atin tafarraqu halqan halqan, shine abin da Allah ya tambaya, me yasa suke haka?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Sun yi camba camba suna yi da kai dama da hagu, sun yi jama'a jama'a dama da hagu suna kallon ka ya Rasulullahi. Me ke gare su ne haka? Suna yin izgilanci ga muminai, suna cewa ai waɗannan talakawan sahabban na annabi suna cewa za su shiga aljanna, to su sani ko ma sun mutun aljannan ma da mu za a raba. Ka ji wani ganganci? Haka abin da suke faɗa wa manzo Allah kenan da sahabbansa talakawa da suka rena, irin su Bilalu, irin su Ammaru, ya Ammar bin Yasir da su irin su Suhaibur Rumi, suke cewa ku je ku yi ta yin sallah ko da kun yi dai an je lahira, in dai aljanna ce da mu za a raba. Ko sun musulunta ba ko ba su musulunta ba, ko sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, wai in an je aljanna kawai za su zo su yi shan kai. To siyasar duniya ce, ku gama shan wahala kawai wani zo ya ɗebi ran wanda mu kuraɗe a boko a waje. To a lahira ba haka ba ne wallahi. Yawwa, shine abin da Allah ya ce.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ai tsamau yanzu ɗayan su kullum rin ko ne daga cikin kafirai zai tsammani an yi duhala kawai a shigar da shi jannata na'im, kawai ba kai komai ba, ba ka musulunta ba ma, kawai sai a je lahira kai shan kai. Haka kuke wannan lissafin me ya ce?
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Shine amsar waccan aya. Aya da mu kullum ri'in minhu, kowane daga cikin su kafirai, kafiri kawai yana tsammanin an yi dukkan jannata na'im, a shigar da shi aljanna. Kalla, Allah ce san ba haka abin yake ba. Radau ne a tsaya, ba haka abin yake ba, burkuji. Ai inna khalaqana su da kafirai mun halicce su ne mimma ya lamuna, da abin da sun riga sun san meye shine ruwan halitta, ba najasa ba ne. To mutum ya zo a cikin najasa Kawai ƙarshen sa mushe bai musulunta ba ya zama tsarkakakke mumini, kawai sai ya shigar da shi aljanna. Sun san abin da muka halicce su ai shine dugon halitta.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Allah na To in gaya musu fala uqsim, ina rantse musu, wannan ladin zaida ce a gurin malamai. Ina rantsewa da rabbil mashariqi, da Allah. Allah ya rantse da Allah. Ina rantsewa da ubangijin masharik, mahudan rana inda take fitowa kullun ɗin nan. Ita rana falakinta guda wato 360 ne ko 354 inda take bi kowane mataki. Amma 360 ɗin shine aula, saboda ita rana tana tafiya ne akan sana miladiya ba kamariya ba. Ita rana falakinta tafiyarta tana tafiya ne da watan January, February, March, April, May, June, July, sai August, sai September, sai October, sai November, sai December. Akan haka take. Shi sa falakin ƙarin bayani akan waɗanda suke masu son kiran sallah da waye, ana tafiyar da tafiyar rana ne tana tafiya akan watannin miladiya. Ko da an ce January din sunan wani gunki ne, February sunan gunki ne, asalin abin ba ta gunki ake magana ba, ta lissafin shamsiyya ɓangaren mukutarin sallah yake tafiya. An gane ayi. Yanzu a yau nawa ga watan, yau 1 ga watan April. Yau 1 ga watan April. To baɗi 1 ga watan April za ka samu rana, musamman mu a nan Kano. Baɗi ma rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 38. Haka za ta ci tafiya. Hako shekara nawa za ka yi? Ba za ta canja ba. Amma shi watan kamariya yanzu ai azumin bana, na fata fahimci wannan, an ɗauke shi ne ranar 11 ga watan March. To baɗi wannan 11 sai ka tura su, sai ka koma baya, sai ka tura wannan 11 sai ka yi koma baya. Nawa kenan ga watan? 29 ga watan Fabrairu za a ɗauka. An gane yayi 29 ga watan Fabrairu, kuma ran Juma'a za a ɗauka. Misali. To lokacin mai ya ce ran Juma'a za a ɗauka. Baɗi azumin baɗi sai an yi Juma'a 5 a ciki. Yawwa, Juma'a 5 za a yi a cikin Ramadanin baɗi. Kuma ko na mutu haka za a yi. Saboda lissafi ne. Sai an yi Juma'a 5 a ciki misali. To kaga wannan ɓangare ne na ilmi na maganar sanin yawa falaki. To ga kuma falakin ya nuna mana lokaci mun wayayi, kuma lokaci ake yi, mai haƙuri ba baɗi ba gobe sai a ci gaba insha Allah. Ba dogon bayani ma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.